أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وسلم. Amma ba'd. Assalamu alaikum al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Al'umman duniya, barkanmu da yau, ga mu ɗauke da wani babban sirri kuma mujarrabi da izinin Allah. Sirri ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban. Wannan sirri dai game da sabulu ne. Eh, game da sabulu na sabulun buɗin arziki, buɗin ƙofofin arziki da samun alherori da fatahi da izinin Allah. Sabulu ne na 'yan kasuwa, na ma'aikatan gwamnati, insha Allahu, na ma'aikatan kamfanonuwa, insha Allahu. Da dukkanin wani mai wanda ya ga buƙatarsa irin ta sabulun ce yana iya yi, ga wanda harkoki suka kulle, kasuwa ake amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In aka fara abubuwa sun fara tafiya, abubuwa su kama lalacewa, ta wannan sabulu ne da ya kamata a haɗa shi da izinin Allah. Eh, wannan sabulu ne mai girma, duk wanda ya haɗa shi zai ga abin mamaki kuma zai wa Allah godiya, zai ma mu ma zai kira mai mana godiya da izinin Allah. To wannan sabulu ne kamar haka. Ana samun zabbi, shekararrun zabbi guda uku. Guda nawa? Guda uku, shekararrun zabbi guda uku farare. To insha Allahu aikinka ya fara haɗuwa. Aka samu shekararrun zabbi guda uku farare, za a samu kwalin siga kwali uku. Aka samu siga kwali uku, za a samu kafur shi ma kwali uku da izinin Allah. To alhamdulillah, aikinka ya taho kammaluwa. Alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai turare da ake siyarwa a kasuwa, alƙalin goma. Eh, za ka siyo alƙalin goma, za ka sai turaren duniya. To alhamdulillah, ka haɗa wa'annan turaruka manya-manya guda biyu. Ga wannan abubuwa da muka gaya, sai a daka wancan siga, a daka wannan kafur ɗin. Kowanne leda uku uku za a siyo. To alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabulu ya kusa haɗuwa. Eh, in aka daka su, to sai a wannan zakaru, wannan zabbi sai a yanka su. Eh, za a rinƙa karanta iza waƙa ne duk guda ɗaya in aka zo za a yanka shi, aka danne shi za a yanka, aka ɗora wuƙa a kan wuyansa, za a karanta iza waqa'atil waqi'a zuwa sura, sai a yanka shi. To alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duka guda ukun haka za a yi. In aka zo aka sa su a ruwan zafi, aka zuge gashin da komai na jikinsu, to alhamdulillah, aiki ya kusa haɗuwa. To harkan ba a karya ƙashi, sai a dafa su. In aka dafa su sai a zuge naman, a bar ƙashi. Ƙashin sai a haɗa shi da gashin, a ƙone su. In aka ƙone su suka zama toka, sai a kwaɓa su da wannan kafur da wannan farin sabulu da aka daka. To alhamdulillah, alhamdulillah, abubuwa suna tafiya yanda ake so. Eh, in aka gauraya su, to sai a nemo sabulu ɗan Ghana. In aka nemo sabulu ɗan Ghana a cikin wannan lamari, in aka nemo sabulu ɗan Ghana tukunna, sai a zo a haɗa, sai a zuba wannan sabulu a kan wannan abubuwa da aka haɗa su, sai a gauraya, sai a juya wannan turare. Sai a juya wannan turare na alƙalin goma da ɗayan turaren da muka gaya. Sai a juya su a kan wannan lamari. Albarkacin maza, turaren duniya da turaren alƙalin goma, sai a juya su a kan wannan, sai a cakuɗa. To alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cakuɗa, a cakuɗa ko ina ya abin nan, in ya yiwu a ɗiga ruwa, in kuma bai yiwu ba kar a ɗiga. Eh, in wannan turaruka sun jiƙe shi, turaren duniya ba da alƙalin goma in sun jiƙe, to shi kenan, ba sai an ɗiga ruwa ba. Amma in ba su jiƙe ba, za a samu ruwa a ɗan ɗiga ɗan kaɗan. A Kwaɓa wannan sabulu a rinƙa wanka da shi tsawon kwana 7. To alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kana harkoki ne ba ka ganin ci gaba, kuɗaɗe suna shiga hannunka kaman an cinna musu wuta ba sa zama, to alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama za ka ga yanda hannunka zai rinƙa albarka, duk abin da ka taɓa ko kashi ne sai yayi albarka. Eh, kuma ina yan kasuwan da in suka fara kasuwanci kawai sai su ga abubuwa sun kule. Rimi-rimi in aka buɗe abubuwa sun fara tafiya, to sai abubuwa su dawo su kule. To insha Allahu mutum ya samu wannan sirri yana da kyau ya haɗa. Eh, saboda a gudu tare a tsira tare, sa muna kawo wannan manya manyan sirrika irin bibiyan da kuke mana a wannan gidaje mai albarka yana faranta mana rai ƙwarai da gaske. Shi yasa muka ce to bari za mu rinƙa fito muku da manya manyan mujarraban sirrika, manya manyan mashahuran sirrika game da wannan lamari. To Allah Ubangiji ya datar da mu a bibiyan mu da kuke, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya. Yana da kyau a rinƙa jarabawa wannan sabulu ga wanda ba zai iya haɗawa ba. Mu muna da shi a haɗe kuma muna haɗawa da izinin Allah. Eh, izawaƙan da za a yanka sanda za a yanka kaji, izawaƙan da za a karanta ƙafa uku, wannan ƙafa ɗaya, wancan ƙafa ɗaya, wancan ƙafa ɗaya. Eh, za a kawo shi amma wuƙan yana kan wuyar, yana kana gama karantawa sai ka yanka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.